الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه من دعا
في دعوة.
عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 11 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 24 kenan ko 25, 25 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. 24 ne. Idan ba a manta ba, a yammacin jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 47 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Faɗin Allah ta'ala: wal yahkum ahlul injili bima anzala Allah fihi wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Yau za mu tashi aya ta 48. Kafin haka ga tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana magana ne cewa sun rabu shi da iyalinsa. To bayan sun rabu ya fahimci cewa shi da sauran waɗansu daga cikin 'yan uwansa sun zalunce ta, sun yi mata ba daidai ba. Da haka sai yake nema ta yafe masa. Ga alama da ya aika mata hakan yana nema ta yafe masa taki. To sai yake son in roƙe ta ta yafe masa a madadinsa shi, musamman kuma ta kalli wannan wata mai alfarma da ake cikin Ramadan, ko musamman ya ce tana zuwa sauraron wa'azi. To don haka a madadin wannan dan uwa muke fatan ke wadda abin ya shafa ki ji tsoron Allah ki yafe masa. Ko mu karanto muke aya, Ubangiji ta'ala ce: wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Lafazin wal ya'fu ana nufin mutane idan an yi musu ba daidai ba su yi afuwa, sannan wal yasfahu su kawar da kai, ka ji kamar baka ji ba, ka gani kamar baka gani ba, ma'ana kada ka riƙe wanda ya maka ba daidai ba a zuci. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku ba kwa san Allah ya gafarta muku? Kowane bawa na gari, mace ko namiji, zai ce lalle muna son Allah ya yafe mana. To tunda kana son Allah ya yafe maka, sai ka yafe wa wanda duk ya maka ba daidai ba. Tunda kina son Allah ya yafe miki, ke ma sai ki yafe wa duk wanda ya miki ba daidai ba. Wannan shine ake son musulmi ya zama. Da haka muna fatan zaki yafewa waɗancan yan uwa da suka miki ba daidai ba, ko muna fatan zaki yafewa mijinki, ki yi afuwa, ki yi rangwame, kuma inda hali ma in za ku koma to wannan zai fi daɗi. In har kun koma kuma, Ubangiji ta Allah ya sanya albarka a cikin zurriyar ku, ya ba ku zaman lafiya. In kuma ba ku koma ba, Allah sa ku koma kuma ya ba ku albarka din bayan kun koma.
Na'am.
Ranar da aka fara azumi ya shiga wanka da safe, mai tambaya na biyu kenan, sai ya manta da cewa yau azumi yake ciki. Da haka sai ya wasa da gabansa kuma har mani ya fita. Mai hukuncin azuminsa? Na farko dai, me yasa kai wasa da gabanka? Ko ma ba azumi yake ba, wa ya saka? Don abu ne da bai dace ba. Zance mafi inganci shine mutum bai dace yi istimna'i ba. Istimna'i shine mutum ya wasa da gabansa. Don duk ya shiga cikin umumin faɗin Allah ta'ala: faman ibtagha wara zalika fa ulaika humul adun. Dukkan mutumin da ya nemi biyan bukatarsa ba ta hanyar matarsa ta aure ba, ba kuma ta hanyar baiwa ba shar'antacciya a musulunce, to duk wanda ya nemi wata hanya ya biya sha'awarsa ba wannan ba, to hakika ya zama cikin masu ƙetare iyakar Allah. Da wannan aya malamai ke kafa hujja dangane da haramcin al-istimna'u, wato mutum ya yi wasa da gabansa har mani ya fita daga jikinsa. To wannan ko cikin Ramadana ne laifi ne, ballantana kuma idan ya dace da, wato ko wajen Ramadana ne laifi ne, ballantana a cikin Ramadana. To sai dai idan mutum ya yi wasa da gabansa da gangan, misali ya sani Ramadana ne ya yi wasa da gabansa har mani ya fita, azumin sa yana nan ko ya kare? Malamai suna tattaunawa kan cewa idan mutum ya yi wasa da mace har maniyinsa ya fita, ko ya yi tunanin mace tunani mai tsanani na sha'awarsa ta motsa har maniyinsa ya fita, ko shi da kansa ya wasa da gabansa har maniyinsa ya fita, ko ya kalli tsiraicin wata ya mace, ko ba tsiraicin ta ba, ya kalli wani abin da ke jan hankalinsa, Sha'awarsa ta motsa har maniyinsa ya fita. Guda nawa kenan? Duk waɗannan ciki babu saduwa, maniyinsa ya fita a ɗaya daga cikin waɗannan. Shin azumin ya karye ko bai karye ba? Matsala ce da malamai suka yi saɓani a kai. Waɗansu malamai suna ganin bai karye ba, suka ce abin da azumi ke karyewa da shi, ci ko sha ko jima'i, wannan shine abin da azumi ke karyewa da shi. Amma wannan abin da yayi baya ansa ɗaya daga cikin ma'anonin ababuwan nan guda uku, ballantana mu ce wato ainihin azumin sa ya karye. Ina fata an fahimta. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, matuƙar yayi wannan da gangan azumin sa ya karye. Suka ce hujjar mu na cewa idan yayi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa azumin sa ya karye, suka ce hadisul qudusi da ke cikin Sahih Bukhari, Ubangiji ta'ala ke cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi, sai ya ce yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajali, as-siyamu li wa ana ajzi bihi. A wata riwayar yada'u ta'amahu wa sharabahu wa lazzatahu min ajali, as-siyamu li wa ana ajzi bihi. Wato mai azumi ya ƙyale abincinsa, ya ƙyale abin shansa, kuma ya ƙyale sha'awarsa. A ɗaya riwayar ya ƙyale jin daɗinsa don ni. Ne bake karya azumi, menene ke sa a yi jima'i? Ba sha'awa ba, ba jin daɗi ba. To shi ma wannan da ya kalle ta ya ji daɗi har maniyinsa ya fita, ko da ya wasa da ita ya ji daɗi har maniyinsa ya fita. An samu sha'awa, an samu lazza. Tunda an samu sha'awa da lazza, shikenan azumi ya karye kenan. Tunda Allah ya ce ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahawatahu aw wa lazzatahu, to kuma yanzu shi lam yada'a shahawatahu wa lam yada'a lazzatahu.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Kun ga amma mahallin shahid a wannan gaba tana da ƙarfi sosai da sosai. To amma dukkanin su malaman sun yarda cewa, ma'ana da wanda suka ce hakan yana karya azumi da wanda suka ce baya karyawa, sun yarda idan ɗaya daga cikin wannan ɗin ta faru, ba jima'i ne mutum ya ba, a ɗaya daga cikin wannan ta faru har mani ya fita daga jikin mutum kuma da sha'awa da jin daɗi, to azumin ya karye, zai rama azumi ɗaya amma babu kafara a kansa, domin babu wani dalili da ya nuna cewa yayi kafara.
Na'am.
Idan mun ji wannan matsalar gaba ɗaya, sai mu komo kan sigar tambayar ka. Sigar tambayar ka shine kai baka san ma azumi ne yau ko ba azumi ba, dan saboda haka sai ka samu kanka a wannan hali. To kasancewar baka sani ba, wannan shine zai ba da dama a ce azumin ka bai kare ba. Amma da ka sani kayi, to in an bi ra'ayin malaman da suka ce yana kare azumi, azumin ka ya kare, zaka rama ɗaya, ba wai kafara ce akan ka ba. In an bi ra'ayin waɗancan malamai ko na farko wanda suka ce azumin ka bai kare ba, abin da yake nunawa shine kayi sabo, baka kyauta ba, amma dai azumin ka bai kare ba, yana nan, babu ramuwa, babu kafara akan ka.
Na'am.
Ina fata an fahimci matsalar. Wannan ke cewa wai idan mace tana haila a gidansu ba a yi mata aure ba, wai tana ɗaukan zunubi, kuma duk zunubin ana kasa musu ita da iyayenta. Wannan ba magana ce ta malanta ba, magana ce kawai ta jahilci. Laifinta ne dan ta yi jinin haila? Ba shekarunta ne kai ta yi ba. Laifinta ne dan ba ta yi aure ba? Ai ba ta samu mijin ba ne ba, da ta samu da ta yi. Na kasancewar mace tana zaune a gida har ta kai shekarun balaga ba ta yi aure ba, ma'ana tana jinin haila, wannan baya nuna cewa akwai wani zunubi akan ta ko akwai zunubi akan iyayenta. Amma zunubi zai zo ne idan aka ce mace ta kai shekarun aure kuma ta samu mijin da yake son ta, amma iyaye saboda kwaɗayin abin duniya sun hana, sun ce sai wani ya zo wanda ya fi wannan hali. To wannan sai zanto suna da laifi na sun jinkirta aure, ba wai suna da laifin ta yi jinin haila a gida ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Matar da ba ta haila kwata-kwata, wai tana da wata daraja kenan ta musamman?
To.
Ban san wata aya ko hadisi da ya nuna cewa matar da ba ta haila tana da wata daraja ba. Daraja ko da wani lokaci cikin Alkur'ani ana rabtinta ne da abu guda biyu, al-iman wal amal as-salih. Wato da wannan ake rabti, da wannan ake alakanta darajar mutum, imani da kuma aiki na gari. Amma ba wata sifa ta jikin shi wadda ba shi ya jawo wa kansa ba. Kasancewar mace ba ta haila, wannan ai ba ita ta jawo wa kanta ba. Ina fata an fahimta. Kasancewar tana yi kuma haka ba ita ta jawo wa kanta ba.
Na'am.
Da haka ban san wani nassi cikin Alkur'ani ko hadisin manzo Allah ingantacce ba da ya nuna fifikon mace da ba ta haila akan mai yi. Hasali ma ni sai nake ganin kila wadda ba ta yi din ya kasance tana da tawaya idan mun kallo dan sanasoshin. Domin idan ba ta haila ai ba za ta yi juna biyu ba. Idan ba za ta yi juna biyu ba, ba za ta haihu ba. Idan ba ta haihu ba kuma ta yi hasara mai yawa. Domin a cikin haihuwa akwai falala. Ina fata an fahimta. Da manzo Allah ya nuna falalar wadda aka bai ƴaƴa biyu ta tare ne su, ko aka bai ƴaƴa uku tare ne su, reno na addinin musulunci, za su zama sanadiyar tsirarta daga wuta da shigar ta gidan aljanna ranar tashin kiyama. Kaga wadda bata haihu babu, sannan kuma Aw waladin salihin ya da'u lahu. Idan mutum ya bar ɗa nagari zai masa addu'a, ita bata haihu ballantana ta bar ɗa nagari zai mata addu'a. Wallahu a'lam.
Na'am.
Mutum ne yake da sha'awa mai ƙarfi, wato dai yau tambayoyin na gauraye ne da yawa, ina jin da aka yi. Yake da sha'awa mai ƙarfi kuma shi ko da yayi azumi ma da aka ce ayi azumi, azumi na rage sha'awa, baya hana ka ga yana samun kansa cikin tunani har mazi ya fita daga jikinsa. To wannan tasa sai wata rana aka ba shi wani waɗansu kuɗi, aka ce ya sai wani abu ya juya, idan an samu riba ya riƙe ribar ya mayar da uwar kuɗin. Ana ba shi wannan kuɗin sai je ya aure da su.
Na'am.
Wato kaga yayi watan shimfidar dan mu ce masa tambayar ita ce kawai da abin da ya kamata ya tambaye mu in zai tsakani da Allah, kare ya wahalar da mu, kare ya bi dogon zango ya bi gajeren zango. Shine aka ba shi kuɗi ya kasuwanci sai ya kashe kawai shi kenan, ko ba haka ba? To amma kaga sai ya wata doguwar shimfiɗa dan a halatta masa cewa ai ba laifi, ai la ba'asa, la ba'asa.
Na'am.
Wannan dabara ce da wayo kawai. Doguwar shimfiɗar nan ba zai hana dai mu ba da fatawa kan abin da muka sani ba. Na farko dai bai halatta ka kashe kuɗin mutum ba sai da izininsa. Ka'ida ta addinin musulunci, ko ajiya mutum ya baka ba shi halatta ka kashe sai da izininsa. Idan ku ka kashe ba da izininsa ba, dole sai ka biya. Ina fata an fahimta. Saboda haka yanzu dai ana bin ka bashin wannan kuɗi, dole sai ka biya. Kasancewar aure kai ka raya sunnar annabi baya nuna an yafe maka. Sai in shi mutumin ne ya ji tausayin ka ya yafe maka, to wannan yana da falala, ya taimaka maka kai aure. An fahimta ko? Amma in ba shi ya ce ya yafe maka ba, dole sai ka biya shi kuɗin sa.
Na'am.
Sai dai shi kawai mu ce masa idan kana cikin kunci ya maka haƙuri har ka samu, bisa ga ka'idar wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Amma kuma a ayar a ƙarshe an ce wa anta saddaqu khairul lakum. In mutum yana cikin kunci to sai a yi masa jinkiri zuwa wani lokaci, amma inda za a yafe masa to kuma ya fi alkhairi. Dangane da masu yin farauta, an yi bayani kwanakin baya lokacin da ake karanta aya da take bayanin hukuncin farauta. To amma mu yanzu mukan samu masu farauta da suke ɗaura layu da kambu da guru suna tafiya yawon farauta. Shin hakan ya halatta ko bai halatta ba? A'a, bai halatta ba. Ai bai halatta ba ɗaura laya, bai halatta ba ɗaura guru ko wani kambu ko dukan wani abu na rataya ko dukan wata ɗamara da sunan ta kare mutum daga sharri ko ta jawo masa alkhairi. Wannan dukan su bai halatta ba. Kuma laya iri uku ce, ko dai ya zanto wadda an nemi taimakon wani ba Allah ba, kamar sunan aljan aka rubuta aka nemi taimakonsa, ko sunan mala'ika, ko sunan annabi, ko sunan wani wali, ko sunan wani shehi aka rubuta aka nemi taimakonsa don ya kare mutum daga sharri ko don ya jawo masa wani alkhairi. Wannan shirka ce kaulan wahida. Duk wanda ya rataye wannan yayi shirka, babbar shirka wadda take kai mutum ga fita daga cikin addinin musulunci. Allah tsare mu. Idan ko mutum ya rataye laya ta wani abin da ba a san ko menene ba, ba larabci ba ballantana ka gane ma'anarsa, ba Hausa ba turanci ba, kawai aka har hada waɗansu haruffa ba a san ko menene ba, to wannan haramun ne kaulan wahidan, amma ba ta kai waccan muni ba. Idan ko mutum ya rataye laya ta alqur'ani, to ita ce malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce la ba'asa, waɗansu suka ce fihi ba'asun, akwai laifi. Zance mafi inganci, laya ko ta alqur'ani ce ba shi halatta a rataya, don manzon Allah da ya tashi bayanin laya bai iyakance ta alqur'ani ba.
Na'am.
Sai man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, dukkan wanda ya rataye laya yayi shirka. Kaga man ɗin nan ai sharatiyya ce, asma'u sharti kuma min sighil umum, suna daga cikin siga na umum, game hukunci ga kowa da kowa, dukkan wanda yayi kaza, haka hadisin ke nufi. Da haka wannan wanda yayi kaza, ko da da alqur'ani yayi, ko da da hadisi yayi, ko da da ya mahiya bangon dutse yayi, ko baru, ko da mai nane yayi dai, manzo Allah ce faqad ashraka, da haka bai halatta ba. Ɗaya kenan. Na biyu, idan mutum ya rataye laya ta alqur'ani mai girma, zai iya kai ta zuwa ga wuri na najasa ba tare da ya sani ba, ko da mantuwa wani lokacin da jahilci da sauransu. Sannan babu yadda za a yi mutum ya rataye laya, wani abu ya samu ya ga ya fita lafiya ya ɗauka cewa Allah ne ya kare shi ba layan nan ba. Da haka wannan na karya tawakkalin mutum. Da haka shi yasa malamai suka ce ko da ta alqur'ani ce bai halatta mutum ya sa ba, sai dai muninta bai kai na idan mutum ya rataye ta wani abin da ba alqur'ani ba.
Na'am.
Saboda haka duk wata ɗamara da mutum zai, wannan shirka ce, bai halatta wa manzon Allah bai. Manzon Allah ya fi ka shiga cikin hadari, dan ya fi ka yawan masoya kuma ya fi ka yawan makiya. Dan makiyansa a lokacinsa sun so ina ma babu shi, cikin Yahudawa da Nasara da mushrikai da sauransu.
Manzon Allah ne ya gazotul Ahzab. Ahzab ɗin nan fa waɗansu rundunoni ne na ƙawance na kafircin duniya suka taru a wannan lokaci don a murƙushe musulunci a Madina. Kuma ana cikin haka Yahudawan da aka yi yarjejeniya da su na Banu Qurayza suka warware alƙawalinsu, ya zanto gida ba daɗi, waje ba daɗi. Allah ya suranta abin da cewa iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika bituliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida.
Na'am.
Lokacin da suka zo muku ta saman ku, ta ƙasan ku, lokacin da wato ainihin saboda tsoro da firgici zukatan mummune kamar sun zo makogaro, kamar mutum ya yi amai ransa ya fito dan tsoro da firgici. Allah da kansa ya ce hunalika butulil mu'minun, a wannan lokacin kan an jarrabu mummunai, wa zulzulu zilzalan shadida, an jijjiga su jijjiga mai tsanani. Tunda dai manzon Allah zai ce wa zai je ya leko min abin da kafirai suke ciki, wa lahul janna, ya kalli sahabbai kowa ya shiru, ba wanda ya motsa ya ce gani. Ya sake maimaitawa, wa zai je ya leko asirinsu ya kawo min rahoton me suke ciki, na ba shi tabbas din zai shiga aljanna. Duk suka yi shiru. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce mutum na jin fitsari ba ya cewa zan je fitsari. Manzo Allah sai biyo layi, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya kalli wannan, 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 da har aka zo kan wanda za a tura, aka ce kai ne wani? Ya ce wallahi sai na ji kamar in ce kasa ta buɗe in shiga. To duk da wannan tsoron ba sahabin da ya tunanin ya rataye laya ko guru ko kambu ko wani damara ko wani abin nan da sauransu. Dukkaninsu sun riga sun tafi ga ka'idar tawakkali da Allah da roƙonsa nasara. Akan haka suka tafi. Da haka Ubangiji kuma idan kai ka ce wai sai ka sa laya za a tsare ka, ka duba yawan waɗanda ba sa sawa kuma su kuma wa tsare su laya. Yanzu ni ba na sawa, Malam Sa'idu baya sawa, kuma na ina jin duk ba kwa sawa ko kuma duk Allah ya tsare mu. To shikenan, kai ma idan ka cire taka shikenan Allah zai tsare ka. To saboda haka ya kamata a lura da wannan. Wannan misali ne kaga ga wani ya cire Allah ya kare shi. Allah gane da mu, Allah shirye da mu. Ina jin wannan ita ce tambaya ta ƙarshe da za mu tsaya a kanta, sai kuma abin nan za mu tashi kai tsaye kamar yadda na faɗa aya ta 48 mai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Ubangiji ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqq, mun saukar da littafi ya zuwa gare ka bil haqqi da gaskiya, cuɗanye da gaskiya, haɗe da gaskiya. Littafin ya ƙunshi gaskiya, wanda aka turo shi ya kawo maka shi kansa mai gaskiya ne, wato mala'ika Jibril kuma amintacce. Aka turo shi kuma wajen mai gaskiya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata littattafan da suka gabace shi, min alkitab na sauran littattafai kenan, yana gaskata abin da ya gabace shi min alkitab na littattafai, wa muhaiminan alaihi, sannan kuma mai bayar da shaida a kansu. Lafazin alkitab ya maimaitu sau biyu a daidai wannan gaba. Wa anzalna ilaykal kitab bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, ma'ana min alkitab. Alkitab alif da lam din farko al-ahadiyya ce. Abinda ake nufi da wannan sanannen littafin nan mu muka saukar maka da shi. To wanne ne sanannen littafi a wurin mu mu musulmai? Alqur'ani kenan. Amma alif da lam din da ke cikin min alkitab aljinsiyya ce, ma'ana tubayyinu jinsal kutubil munazzalati minas sama, bayani ne na jinsin littattafan da Allah ya saukar.
Kaga lafazin alkitab din, wato duk da cewa mufradi ne, amma abin da ake nufi jam'i, littattafan da aka saukar. Abin nufi alqur'ani mai girma, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da ya rigaye shi, min alkitabi, na littattafai da suka shuɗe baya. Ya gaskata at-taura, ya gaskata Linjila, ya gaskata zabura, ya gaskata suhufi Ibrahim, yana gaskata su, baya karyata su. Wa muhaiminan alaihi, lafazin muhaiminan alaihi waɗansu malaman suka fassara shi da cewa aliyan alaihi, kuma ya ɗaukaku akan dukkan littafin da ya wuce baya, alqur'ani ya fi shi ɗaukaka. Ko kuma shahidan alaihi, alqur'ani ya zama mai ba da shaida akan dukkan littafin da ya wuce a baya. Ko kuma nasikhan lahu, alqur'ani ya zama mai shafe hukuncin dukkan wani littafi da ya wuce a baya a tarihi.
Na'am.
Shine lafazin muhaimin, haka suka fassara shi malamai. Dukkanin su ma'anin mutaqariba, ma'anoni ne waɗanda suke kusa da juna. Ko mu ce alqur'ani madaukakin littafi, haka ne, alqur'ani yana sama da kowane littafi. Ko mu ce alqur'ani ne ke ba da shaida kan duk wani littafi da ya wuce a baya, eh, alqur'ani ya zama mai ba da shaida. Ko mu ce alqur'ani ne ya shafe dukkan waɗansu littattafai da suka wuce a baya, ko shakka babu alqur'ani ya shafe hukuncin da duk wani littafi da ya saukar.
Na'am.
Duk wani hukunci da wani littafi ya saukar a baya, alqur'ani ya shafe shi. Shine ma'anar wa muhaiminan alaihi. Fahkum bainahum bima anzalallah, kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq, kada ka karkata ka bar abin da ya zo maka na gaskiya dan bin son zuciyarsu. Lafazin la tattabi ahwa'ahum a nan, la tattabi bima la tanharif, kada ka karkata ka kauce wa gaskiya. Abin da yasa na fassara shi da la tanharif saboda lafazin an da ya ta'addi da shi, domin lafazin ittaba yattabi'u baya yin ta'addi bi an illa idza dummina ma'ana in. Larabci shine a baiwa wani fi'ili ma'anar wani fi'ili.
Na'am.
Idan ya so sai yayi ta'addi da irin abin da wannan fi'ilin ke yin ta'addi da shi. Idza kana muta'addiyan bi nafsihi ya ta'adda bi nafsihi, idza kana muta'addiyan bi wasitati harfin min al-huruf ya ta'adda bi wasitati dhalika al-harf.
Na'am.
Wannan shine ta'diya ko ta'addi bil harf kenan. Kaga a nan gurin wala tattabi ahwa'ahum an ma ja'aka min al-haqq, ma'ana la tanharif amma ja'aka min al-haqqi muttabi'an ahwa'ahum. Kada ka kauce wa gaskiya kana bin son zuciyarsu. Ubangiji ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, li kullin ga kowane ɗaya, minkum cikin ku, ja'alna mun sanya shir'atan wa minhaja, tsari na shari'a da kuma tsari na rayuwa. Shir'atan wa minhaja, ash-shir'a shine shari'a, ko ka ce ash-shar'u, ko ka ce ash-shari'atu, ko ka ce ash-shir'atu, duk abu ɗaya ne. Abin da yake nufi shari'a, tsari da ya ƙunshi ibada da mu'amala. Ibada kamar sallah, azumi, zakka, haji. Mu'amala kamar aure, kasuwanci, saye da sayarwa da sauransu. Wannan shine shari'a. Kowane mutane mun sanya musu shari'ar su daban. To da Ubangiji ta ala ce li kullin ja'alna minkum, da suwa ake minkum? Ma'ana sahabban da suka rayu da annabi su kadai ko har da mu? Sannan mu al'ummar annabi Muhammad kadai ko har da waɗanda suke kafin mu? Ayar tana nuna dukkan wanda yake sararin duniya, wanda ya wuce baya da wanda yake numfashi da wanda zai zo nan gaba. Minkum ɗin nan ta shafe shi, don an ce li kullin ja'alna minkum, kowannen ku mun sanya masa shir'atan, shari'a, wa minhaja, da kuma tsari na rayuwa. To kaga waɗanda suka wuce a baya ma suna da shari'a, haka mu ma muna da shari'a. Mutanen Annabi Musa suna da shari'a, Annabi Isa alaihi salam ya zo da shari'a, Annabi Dawud, Sulaiman, Annabi Harun da Annabi Musa da sauran annabi duk sun zo da shari'a ne. Kowanne ya zo da shari'arsa, kuma akan sami bambance-bambance daga shari'ar wannan annabi zuwa shari'ar wancan. Shine hikimar kowanne an sa masa shari'arsa daban, da akan dan samu dan bambance-bambance daga wannan doka da ke nan da doka da ke can, da shari'ar da ke nan da shari'ar da ke can. Da haka lafazin minkum ana nufin dukkan halitta. Ubangiji na magana ne da halitta gaba ɗayansu a matsayinsu na halitta.
Na'am.
Walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida, inda Allah ya ga dama sai ya sanya ku ku zamanto al'umma ɗaya, ya zanto tun daga farkon zamani har zuwa ƙarshen zamani annabi ɗaya za a turo kuma da littafi ɗaya. Amma sai Allah ya turo annabawa daban-daban, kuma ya saukar da littattafai daban-daban, kuma littattafan suka ƙunshi tsare-tsare da ake samun bambance-bambance daga wancan zamani zuwa wancan zamani.
Ina fata an fahimta. Wannan hikimarsa ce, inda ya ga dama duk sai ya samu zanto mabiya ga annabi ɗaya. Walakin sai dai liyabluwakum fima atakum, dan Allah ya jarrabe ku cikin abin da ya baku. Ko waɗanne a jarrabe su a ga za su yi biyayya ga annabin da aka turo musu ko ba za su yi biyayya gare shi ba. Dan haka fastabiqul khairat, ku yi gaggawar aikata ayyuka na alkhairi, ku rinka rige wajen aikata aikin alkhairi. Ilallahi marji'ukum jami'an, gaba ɗaya makomar ku zuwa ga Ubangiji take. Fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, kuma Allah zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna saɓani a kansa. Wato kaga shari'ar annabawa daban-daban, amma tsarin tauhidi da aqidi, abin da ake kira al-ilahiyat, duk abin da ya shafi janibin Allah da janibin kiyama da janibin annabta, annabawa sun yi tarayya akai, ba wanda ya saba wa wani. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Dukkanin annabawa kowa ya ce da mutanensa, ku bauta ma Allah shi kadai, ku kauce ma tagutu. Ku bauta ma Allah shi kadai, ku kadaita shi da ibada, kada ku yi shirka. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilai annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wato tsarin tauhidi ɗaya ne, amma tsarin shari'a da dokoki shine yake shan bamban daga can zuwa can gurin. Shi yasa manzon Allah ke cewa al-anbiya'u auladu illatun, al-anbiya'u auladu illatun, annabawa yan uba ne, ba yan uba a Hausa ba, yan uba a yaren shi annabin. Dan a Hausa idan an ce yan uba, ko shakka babu waɗanda suke ubansu ɗaya amma uwa kowa da tashi kuma suna gaba da juna. Har ma ka ce wani ya nuna mun yan ubanci, ma'ana yayi maka ba daidai ba. To annabawa ba sa da wannan. Abinda manzon Allah ke nufi, wato tauhidi duk ya haɗa su su duka, amma shari'a daban-daban. Irin yadda ƴaƴa waɗanda suke yan uba, uba guda ɗaya amma uwa kowa da tashi. To haka annabawa tauhidi iri ɗaya amma shari'a kowa da tashi. Tauhidi iri ɗaya saboda ayar da muka karanta, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Kaga nan a jumlace kowa ya ce da mutanensa ubudu Allah wa ijtanibu at-taghut, sannan kowa a karan kansa shi kadai da ya je kuma ga abin da ya faɗa. Wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu in antum illa muftarun. Wa ila Thamud akahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Wa ila Madyan akahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu wa la tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhab yawm. Kowanne ya ce ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kaga wannan ya nuna ɗaya ɗin suke, yadda yan uba suke ɗaya haka annaba tauhidin su ɗaya. To amma li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, shari'ar kowa daban, yadda yan uba kuma kowa yana da tashi mahaifiya daban. Abinda annabi ke nufi kenan, idan ka tashi fasara dole ka ce al anbiya wa auladu illatin, annabawa yan uba ne. Abin nufi kamantawa ne annabi yayi, at-tashbihu ne, tashbihi ne manzon Allah yayi, amma ba bayanin hakikanin yan ubanci da muke jin shi a Hausa ko a cikin garurukan mu ba. Dan annabawa ba sa takara da juna, ba sa gaba da juna, ba sa faɗa da juna. Zurriyatan ba'dha min ba'din wallahu sami'un alim. Sai Allah ce
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Ubangiji ce wa nihkum bainahum bima anzalallah, kai hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zukatansu. Wahzarhum an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilaik. Wahzarhum, ka kiyaye su, an yaftinuka, dan kada su fitine ka su kautar da kai, an ba'd ma anzalallahu ilaik, ga barin wani sashi na abin da Allah ya saukar maka. Lalle ka kiyaye su su kafirai, dan kullum za su so ina ma a ce su kawar da kai, su kautar da kai daga tsari, ka bar wani abin da Allah ya ce ka yi. Haka kafirai suke so. An gane ko?
Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab yashtaruna ad-dalala wa yuriduna an tadillu as-sabil. So suke ina ma ku kaucewa tafarkin Allah. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim. Gabar da abokanan adawa suke mana ba wai ta zubar da jininmu da kona dukiyoyinmu kadai ba ma, a'a, ya za su yi su kawar da mu daga tsarin Allah, mu kauce yadda suka kauce, mu halaka yadda suka halaka, dan mu taɓe yadda su suka taɓe. Haka suke so su.
Na'am.
Dan haka Allah ya ja hankalin manzansa. Allah madaukakin sarki ya san manzansa ba zai biyayya ga kafirai ba, amma ana fuskantar da magana zuwa gare shi dan mu ji, mu fahimta cewa da mu ake, kowane ɗaya daga cikin mu da shi ake. Wala tattabi ahwa'ahum, kada fa ka yadda a matsayinka na mai mulki ko a matsayinka na ɗan kasuwa ko ma'aikaci ko talaka ko mace ko namiji, kada ka yadda ka bi son zuciyarsu. Wahdarhum, ka kiyayi kafirai makiya Allah, an yaftinu ka, dan kasu fitine ka, an ba'd ma anzalallahu ilaik, su sa ka bar wani sashi na abin da Allah ya saukar maka.
Na'am.
Idan annabi ne, na abin da Allah ya saukar maka. In kai mabiyin annabi ne, na abin da Allah ya saukar don kai, ya saukar zuwa gare ka don kai kenan. An saukar akan annabi don amfanin ka kai. Fa in tawallau, idan ko har sun juya baya, sun ki yarda da kiran da kake musu, sun ki yarda kai musu hukunci da abin da aka saukar maka din, fa'alam, ka sani cewa annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim, Ubangiji ta'ala yana so ne ya kama su da babban zunubinsu. Ba'd a nan gurin baya nufin sashin zunubi. Akan kawo alba'adu ana nufin alba'adiyya din, wato wani ɓangare na abu ko sashi na abu. Amma akan kawo alba'adu littakbir, dan girmama abu. Wani lokacin yutlaqul ba'du wa yuradu bihi al-kullu, wani lokaci za a kawo alba'adu ana nufin wato ainihin alkullu.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Abinda ake nufi yusibukum kullu alladhi ya'idukum. Al ba'd a nan bi ma'ana alkullu kenan, ba wai alba'du wani dan sashi dan kankani ba. Abinda duk ya alkawalta muku cewa zai same ku sai ya same ku. Amma idan annabi ya ce da mutanensa abu 10 zai same ku, sai ɗaya ya same su, yayi gaskiya kenan? Yayi wani ɓangare na gaskiya, ma'ana gaskiyarsa bata bayyana ba gaba ɗaya. To idan ko ka fassara shi da cewa in har annabin da gaske yake yi, wani sashi na abin da ya faɗa zai same ku, abin nufi wani sashin ba zai same ku ba, ma'ana ya faɗa abu 10, ɗaya ya same ku, tara ba su same ku ba. Kaga wannan ba zai nuna annabin ya zo da cikakke. Yusibukum kullu allazi ya'idukum.
Na'am.
Kamar yadda wani ke cewa innal umura idza al ahdasu dabbaraha duna shuyukhi tara fi ba'dha al khalala. Wato lamurra ko yaya idan yara masu ƙarancin shekaru su ne za su jagoranci lamari, a ƙyale manya masu yawan shekaru da kwarewa a rayuwa, tara fi ba'dha al khalala, sai ka samu cikas cikin dukkan abin da za a yi kenan. Kafi ba'd a nan yana nufin me? Al kulli kenan.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wa aka ce abin da yaro ya hau tsani ya hango, abin da kai dattijo ya hango daga zaune, yaro ko ya hau tsani ya leko ba zai iya hango shi ba, saboda yawan shekaru da kwarewa a cikin rayuwa. Innal umura idza al ahdathu dabbaraha duna shuyukhi tara fi ba'dha al khalal. Dan haka a nan gurin fa in tawallau, idan suka juya baya, fa'alam, ka sani cewa annama yuridu Allahu an yusibahum, Ubangiji ta'ala na san ya kama su bi ba'd dhunubihim, da babban laifin su. Wanne ne babban laifi? Na at-tawalli din. Wannan ba'd dhunubihim shine at-tawalli din, dan fa in tawallau, zunubi na at-tawalli, juya baya, Allah zai kama su da shi.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Abinda dai kawai nake so in ce muku a nan, lafazin al-ba'd ko dai a kawo shi ana nufin al-ba'd din wani sashi na abu, ko dai a kawo shi ana nufin me? Al-kullu. Wani lokacin ko a kawo shi ana nufin al'amrul kabir, al'amrul azim. Ina fata an fahimta. Kamar nan gurin ana nufin fa in tawallaw fa'lam anna ma yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubihim, yani bi dhanb al kabir alladhi huwa tawalli. Zai kama su da babban laifi wanda shine juya baya da barin abin da aka dora musu. Ma'ana dai yadda ake kawo nakira tufidu tankir Haka wato nakira kai tufidu takbir, haka ake kawo kuma wato ainihin alba'du kuma tufidu takbiri. Ubangiji ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Faddalna ba'dahum, mun fifita sashin su kan sashi. Mun fifita babban akan sauran manyan.
Na'am.
To daga nan sai ka fahimci manzanni aka ce an fifita babban shine wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran manyan, sauran annabawa kenan. Shine faddalna ba'dahum ala ba'din kenan.
Na'am.
Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. An fahimta ko? Wato kamar yadda wani nake cewa wata wa aqulu ba'd an-nasi anki kinayatan khawfal wushati wa anti kullun nasi. Idan na tashi maganar ki sai in ce ba'dun nasi, wasu mutane. Yace wannan sayan magana ne, ai ke ce mutane gaba ɗayan an ce mutane. Yana fata an fahimta. Wa aqulu ba'dun nasi anki kinayatan khawfal wushati wa anti kullun nasi. Mana wannan shawahid shi'riyya wanda suka shafi lugha ko suka shafi nahwu, hikimar kawo su shine dan su taimaka wajen ka'idar da mutum ya faɗa ya zanto tana da mazauni a cikin larabci bayan ta samu mazauni a Qur'ani. Wani ba zai ce maka ba larabci ba ne ba.
Na'am.
Ko ba haka ba? Fa in tawallaw fa alam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna katiran minan nas lafasiqun. Lalle da yawa daga cikin mutane akwai fasikai cikin su. Alfisku a nan ana nufin kafirci, domin duk wanda ya juya baya bai karɓi saƙon da manzon Allah ya zo da shi ba, ko shakka babu abin da ya kafirci ne. Ubangiji ta'ala ce afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. A wannan wato ainihin istifhamiyya ce lil istifham. Fa wannan kuma fa'ul atafi ce. Hukumal jahiliyyati yabghun, yadda zancen yake yabghuna hukumal jahiliyyati. Afa yabghuna hukumal jahiliyyati, amma sai aka kaddamar da mafa'ulan bihi mansub a madadin ya zama a ƙarshe. Ina fata an fahimta. To a nan gurin duk lokacin da kaga irin wannan tarkibin, ka sami hamzatul istifhami, ka sami fa'ul atafi, to lalle ne sai ka kaddara wata jumla a tsakani. Kamar afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam yati aba'ahum alawwalin, afa hukumal jahiliyyati yabghun. Kaga ko ne afa afa a ɗin nan lil istifham alamar tambaya ce, shin to kaga fa ɗin nan kuma fa'ul atafi ce. To me aka yi atafi akan me? Ba za a ɗauki istifhami kawai a yi atafin jumla akan istifhami ba.
Na'am.
Shi yasa aka ce ana kaddara jumlar ayatawallawna anillahi wa rasulihi fa hukumal jahiliyyati yabghun. Ma'ana sun kawar da kai su ƙyale Allah da manzansa, su je suna neman hukunci na jahiliya, su ƙyale dokar Allah ya ce, manzan Allah ya ce, su ƙyale alqur'anin da aka saukar wanda yake la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, su je suna neman doka da raba husuma a cikin waɗansu dokoki da ɗan adam ya tsara da kansa. Shin haka ya kamata su yi? Kaga istifham ne inkari. A ɗin nan alamar tambaya ce wadda ke nuna musun abin da suka yi, bai dace su yi haka ba. Bai dace mutum ya ƙyale alqur'ani da hadisi ya je kama wani abin da ba alqur'ani ba, ba hadisi ba, ya ce da shi zai aiki, sawa'un a cikin ibada ko a cikin aqida ko a cikin mu'amala na rayuwa ko a cikin shari'a da dokoki da za a mulki mutane, duk ɗaya ne abin. Yadda a cikin ibada da aqida da tauhidi da mu'amala ake buƙatar mutum ya tsayawa akan Qur'ani da hadisi, haka kuma ake buƙata a cikin abin da ya shafi dokoki na gudanar da mulkin mutane akan Allah ya ce, annabi ya ce. Dan wannan ayar tana musu ga dukkan mutumin da yake aiki da dokar da ba ta Allah ba. Afa hukumar jahiliyyati yabghun, shin hukuncin jahiliyya kuma shine abin da suke nema a yi musu hukunci da shi, a gudanar da mulkin su da shi? Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, wane ne yafi Allah kyakkyawan hukunci liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke da yaqini? To anai idan an ce hukuncin jahiliya, me ake nufi da hukuncin jahiliya? Ko ma menene jahiliya sannan mu san hukuncinta? Mecece jahiliya? Al-jahiliya daga lafazin aljahalu ne. Shi kuma lafazin aljahalu a cikin larabci ɗaya daga cikin ma'anoni guda biyu yake ɗauka a shahararren larabci. Ko dai ya ɗauki ma'anar wauta, aljahalu ana nufin wauta, Kamar yadda wane ne yake cewa, ko Jarir ne ko ne yake cewa wa takhaluna jinnan idza ma najhalu, ya ce idan mun tashi wauta sai ka ɗauka mu aljanu ne, saboda ifritanci kenan. Kaga najhalu kenan. Kamar yadda kuma Annabi Musa alaihi salam lokacin da mutanen suka ce atattakhizuna huzwa, qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin, ina neman tsarin Allah in zanto cikin jahilai, ma'ana cikin wa? Cikin masu wauta da jahilci.
Na'am.
Aljahlu yana zuwa da ma'anar mai wauta. Sannan sai ma'ana ta biyu ta jahilci ita ce rashin ilimi. To idan aka ce aljahiliya, ko dai zanto wauta ko kuma aljahiliya shine mai rashin ilimi. To sai aka ce hukuncin jahiliya, wato hukuncin da aka gina shi ba akan ilimi ba, akan jahilci kenan ko? Ko hukuncin jahiliya, hukuncin da aka gina shi akan wauta ba tare da lura da lissafi da sanin ya kamata ba.
Na'am.
To duk da haka dai har yanzu da saura, dan yanzu da dama zaka ji mun ce a zamanin jahiliya.
Na'am.
Kalmar mu ji an ce a zamanin jahiliya, galibi mutane sukan ɗauka jahiliya shine zamanin da ya riga annabi zuwa. Wato da an ce lokacin jahiliya, wato lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke annabi Isa kuma ba riga an turo manzon Allah ba. Ratar wannan lokacin, kamar yadda muka karanta a waɗansu darussa na baya, shine tsawon shekara 600 duniya ta yi babu annabci a cikinta. An ɗauki annabi Isa ko ba turo manzon Allah ba. To ko shakka babu jahilci yayi kanta a tsakankanin mutane a wannan lokaci. Da haka waɗansu suke nuna hukuncin da ake kiran wannan zamanin da suna zamanin jahiliya. Zamanin jahiliya galibin marubuta haka suke yi, sai su ce zamanin jahiliya suna nufin bayan shuɗewar annabi Isa kafin zuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a nan gurin idan muka ce hukuncin jahiliya, shin muna nufin hukuncin da aka tsara shi a wancan lokaci na jahiliya, ko muna nufin hukuncin da aka gina shi kan jahilci shine rashin ilimi, ko muna nufin hukuncin da aka gina shi kan wauta da rashin sanin ya kamata ba akan tunani da lissafi da hangen nesa ba?
Na'am.
Wanne muke nufi? Na farko dai ya kamata ku fahimci cewa ba ma nufin lokacin jahiliya. Dai idan an ce hukuncin jahiliya yanzu, waye zai ce ga wata doka a duniya da take kaiwa ta komo kuma a lokacin su Abu Jahil aka tsara ta, ko a lokacin su Imrul Kaisi, ko a lokacin su Almanazira a ƙasar Yaman aka tsara ta, ko su Saif bin Ziyazan ne suka tsara ta? Ba wanda zai iya kawo wata doka da za a ce ta su ce a yanzu, sai dai ko a yi kama. Duk dokokin yanzu na mutanen yanzu ne suka tsara kayan su, sai dai kawai a ce an yi gyaran fuska a lokaci kaza, an gyara a lokaci kaza, an gyara a lokaci kaza. Wannan duk bayani ne da nake so in ce mana dai, wato abin da ake nufi da jahiliya, kar mu ɗauka abin da marubuta na tarihi suke nufi jahiliya shi ake nufi da jahiliya a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Abin da ake nufi da jahiliya a cikin Alkur'ani, duk abin da aka gina shi ba akan lissafi da sanin ya kamata ba, haka duk abin da aka gina shi ba bisa ga ilimi ba. Ina fata an fahimta. To a nan gurin sai ka zo ka ce wato dokar Allah ko shakka babu ita ce dokar da aka gina ta kan ilimi, tunda shi Allah din masani ne kuma baya mantuwa. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabillahi yadhillu rabbi wala yansa. Ko mun karanta duka a waɗansu 'yan kwanaki na baya, lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Ko me ya saukar, ya saukar da shi da ilimi. To ashe dukkan dokokin da ke cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah an gina su ne kan me? Ilimi. To amma dukkan dokar da mutane suka tsara ta wadda ba Alkur'ani ba hadisi ba, akwai ilimi a ciki ko babu? Wani zai iya cewa da kai to ai taron masana aka samu, masana shari'a ta zamani wanda suka yi boko, suka yi take da kwarewa ta aiki daga kudu da arewa da musulmi da wanda ba musulmi ba aka tara, taron masana ne, ba wai manoma da makiyaya aka je aka ɗauko suka tsara ba, su ma masu ilimi ne. Kila zai ce maka haka.
Na'am.
To kai ba za ka tsaya ba kana masa inkari cewa ba malamai ba ne, ƙyale masana din ne. Amma yi masa tambaya ta biyu, tsakanin ilimin su su duka in an haɗa su da ilimin Allah wanne fi? Za ma iya haɗawa? Ilimin su idan an kwatanta shi da ilimin Allah, su nasu ilimin zai ci gaba da ansa sunan ilimi ko ya zama jahilci? Jahilci ne. Saboda me? Saboda da jahilci ya riga ilimin samuwa. Sannan bayan an san ilimin shi kaɗai aka sani, ba a san komai da komai ba. Sannan kuma bayan an san shi kuma za a iya manta shi. Ina fata shi an sa. Sannan kuma ya iya wa an yi ilimin kuma baya da alaka da Allah ya ce annabi ya ce, kaga wani jahilci kan jahilci. Sannan kuma ya zanto ba tsoron Allah, kuma wanda ya ilimin ba ma musulmi ba ne, to kaga kuma duk jahilci kan jahilci kenan. To kaga ya zama hukuncin me? Hukuncin jahiliya kenan.
Na'am.
Ta wannan fuskar ya zama hukuncin jahiliya. Ba wanda ya isa ya tunkuɗe maka cewa ba hukuncin jahiliya ba ne in dai dan adam ya tsara shi. Domin duk abin da dan adam yayi ko duk abin da dan adam ya sani, Ubangiji ta'ala gaba ɗaya cewa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba abin da aka baku na ilimi sai dan kankani. To.
To Allah kuma shine ya san komai, ya san kowa, don haka shine yake tsarawa ɗan adam hanyar da za ta fishe shi. Amma dokoki da 'yan adam da za su tsarawa kawunan su ba za su iya tsara yadda za su fishe su ba. Shi yasa kullum sai an yi gyara. Yanzu idan nace ku lissafa mun adadin ƙasashe nawa ne a duniya yanzu shugabanninsu suke neman gyara constitution don su ƙarawa kansu wa'adi na zama akan karagar mulki.
Na'am.
Suna nan da yawa. Daga ciki akwai Najeriya. Ana tunanin a ƙara a gyara constitution saboda gwamnoni da shugabannin da suke ci yanzu su ƙara ci gaba, a ba su daman sa iya komawa.
To.
Su ƙara waɗansu shekarun bayan shekaru huɗu da suka yi. To kaga doka da bata Allah ba kenan. To wannan me yasa suke son su yi haka? Adalci, zalunci ko zalunci? Dan Allah, dan suna jin tausayin mu su gyara mu, ko kuma dan su ƙara danne mu? Kaga hukuncin jahiliyar kenan.
Na'am.
Hukuncin jahiliyar kenan. Waɗansu su danne waɗansu, su musguna musu, su lalata hanyoyinsu, su kawar da security a ƙasa babu tsaro. Wannan shine hukuncin jahiliya din. Afa hukumul jahiliyyati yabghun, yanzu hukuncin jahiliya mutane suke nema? Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yu'minun. Wane ne liqaumin yuqinun? Wa yafi Allah kyakkyawan hukunci ga mutane da suke da yaqini? Ma'ana babu wanda yafi Allah kyakkyawan hukunci.
Na'am.
Sai Allah ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أصروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riki Yahudawa da kuma nasara auliya a matsayin masoya, ko a matsayin waɗanda za ku jibinci lamarinsu, ko a matsayin waɗanda za ku rinka taimakon su. Kada ku taimaka musu cikin duk abin da ya shafi haɓaka addininsu da ɗaukakuwarsa da haɓaka aƙidarsu. Wannan bai halatta ba. Ba'dhum awliya'u ba'dhin, sashin su mataimaka sashi ne su da juna, ko ka ce sashin su masu son sashi ne da ƙaunar sashi. Da haka wa man yatawallahum minkum, cikin ku dukkan wanda ya jibinci lamarin su, ya tallafa musu dan addinin su ya ci gaba, ko ya tallafa musu ya goyi bayan su ya ƙyale ƴan uwansa mummunai, fa innahu minhum, lalle yana cikin su ranar tashin kiyama.
Na'am.
Allah tsare. Wato wannan gaba ta cikin aya tana ɗaya daga cikin gaɓoɓi da suke razanarwa matuƙa game da mutum ya goyi bayan waɗanda ba musulmi ba akan ƴan uwansa musulmi. Shine wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Cewa fa innahu minhum, zai tashi cikin su, ba sani ba a wani hali zai tashi cikin su kenan. Zai tashi mummuni gobe kiyama ko zai tashi ba mummuni ba. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. A nan wurin Ubangiji ta ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne ko mataimaka sashi. Amma mun karanta a wani wuri a baya, wa min allazina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hazzan mimma dhukkiru bihi fa aghrayna bainahum al'adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah wa sawfa yunabbi'uhum Allah zuwa ƙarshen aya. A nan gurin cewa aghrayna bainahum al'adawa, Allah ya ce mun iza wutar gaba wal baghdha da kiyayya da juna bainahum a tsakaninsu. Amma ana ya ce ba'dhum awliya'u ba'd.
Na'am.
Kuma a wani wurin ya sake maimaita wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'dhin illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai sashin su mataimaka sashi ne. In har ku ba ku yi haka din ba, to ko shakka babu za a samu fitina a ban kasa tare da babban fasadi. Shine malamai suke ƙoƙarin bayanin haɗa kan wannan ayoyi ta yadda ba su yi rigima da juna ba ko ta yadda ba su warware juna ba. Faɗin Allah ta'ala cewa a garaina bainahum al-adawata wal baghdha, wannan hakika ce da kowa ke iya gani cewa akwai gaba tsakanin Yahudawa da junansu, akwai gaba tsakanin Kirista ko Nasara da junansu, sannan kuma akwai gaba tsakanin Yahudawa da Kirista a tsakankani. Wannan alƙawarin da Allah ya faɗa haka ne, akwai shi, ba wanda ya sai goge shi. Yau da gobe kawai tana nuna maka haka. Ina fata an fahimta. Yahudawa ba dukansu ne kansu a haɗa ba, suna gaba da juna. Wanda ya kashe wane ne, rabin ne ko wane ne, yaro ne bai Yahude ya kashe bai Yahude dan uwansa yana matsayin prime minister a Isra'ila. Saboda haka wannan sanannen abu ne a tsakankaninsu da juna. To amma me ake nufi da ba'dhum awliya'u ba'd a nan gurin? Shine malamai suka ce ai sukan zama ba'dhum awliya'u ba'd idan za su yaƙe ku.
Na'am.
Idan sun tashi yaƙar ku, wajen ƙin ku, wajen ƙin addinin ku, wajen ƙin annabin ku, sashin su mataimaka sashi ne, ko sun sani ko ba su sani ba, ko sun haɗa baki sun yi mitin a ɗaki ɗaya, ko kuma sun fito daga ɗakin mitin daban-daban. Ma'ana a duk inda Yahudu suka yi mitin a yau game da musulunci, ko inda Kirista suka yi mitin game da musulunci, zaka samu manufar ɗaya ce, ya za a murƙushe addinin musulunci. Duk da a tsakankanin su suna gaba da juna, amma wajen yakar musulunci sun mayar da shi wato abin da ake kira al'aduwul mushtarak, wato abokin adawa namu na mu duka, haka suka ɗauka. Shine ma'anar ba'dhum awliya'u ba'd. Ina fatan ma'anar ta fito fili. Ubangiji ta'ala a ƙarshen aya ce inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin, wato Allah baya shiryar da azzalumai. Fataral ladzina fi qulubihim maradun, zaka ga waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta. Abin da ake nufi da cuta, cuta ta munafunci, munafukai kenan. Kamar yadda ce fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Za ka ga waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ta munafunci, yusari'una fihim, suna gaggawa, fihim ay fi muwalatihim, wajen nuna wa kafirai ƙauna, wajen nuna wa yahudu ko nasara ƙauna. Wannan idan aka mutum na gaggawar ya nuna wa kafirai ƙauna, abin da wannan ke nuna wa shin zuciyarsa lafiya kalau ko ba ta da lafiya? Zuciyarsa ba ta da lafiya. Saboda mai dan Allah ce fataral ladzina fi qulubihim maradun, za ga waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta, yusari'una fihim, suna gaggawar nuna ƙauna da kafirai.
Na'am.
Har fadanci suke musu, har neman shiga suke a wajensu. Yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, sukan ce abin da yasa muke haka, nakhsha an tusibana da'ira, muna jin tsoron kar wata musiba ta same mu. Lafazin da'ira shine dukkan wani kewaye da zaka yi, zane da zaka kewaye wuri shine da'ira, sawa'un da gini ne ko da zane ne ko da katanga ko da shinge ko da tsumma, abin da kewaye da'ira. Akan yi amfani da larabcin da'ira ana nufin musiba, kamar yadda da an ce ad-daulatu kuma wato ana nufin alkhairi kenan. Ad-da'ira ko musiba kishiyoyin juna ne. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, daga ad-daulatu kenan wancan. Wannan kuma ad-da'ira shine ad-dawa'ir, wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir ko alaihim da'iratu sawi. Naksha an tusibana da'ira, abin da yasa kuka ga muna bin su muna nuna musu ƙauna, jin tsoro muke kar wata musiba ta zo ta same mu.
Na'am.
Daga baya mu bukace su su kiyarda. Ma'ana abin da munafikai suke ba da hanzari kenan, ko su ce ai duk dukiyoyin mu suna hannunsu, idan ba mu nuna musu ƙauna ba sai dukiyoyin mu musiba ta same mu, dukiyoyin mu suna hannun sai su riƙe. To ku dawo da su gida mana, shikenan an huta. Ko kuma su ce ai abin da yasa su suke da makamai, su suke da yawa, su suke da technology, su suke da wacece, nakhsha an tusibana da'ira. Sai Allah ce fa asallahu an ya'tiya bil fath, saura kiris Ubangiji ta'ala ya zo da fatahi. Lafazin al-fathu a nan wurin waɗansu malamai sun fassara shi da cewa shine an-nasru, buɗe garuruka.
Na'am.
Tunda suna wannan magana a daidai lokacin da ba a buɗe Makka ba, daga baya aka zo aka buɗe ta. A daidai lokacin da ba a buɗe ƙasar Fasha ba, aka kare daular Farisawa, aka zo daga baya aka kare wannan daula aka buɗe ƙasar Fasha. A daidai lokacin da ba a kare daular Rumawa ba, aka zo aka kare daular Rumawa. A daidai lokacin da ba a riga an shigo Egypt ba, musulunci bai shigo Egypt ba, lokacin Umar dan Khattab aka zo aka karya, aka shiga, musulunci ya shigo ƙarƙashin jagorancin Amr bin al-As. A daidai lokacin wurare da dama musulunci bai kai ba, amma daga baya sai Allah ke musu alƙawari, asallahu an yati bil fatihi, Allah zai kawo buɗi, zai kawo nasara, aw amrin min indihi, ko wani lamari daga gare shi wanda ba ku tsammani, fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim, Sai su munafukai su wayi gari alama asarru fi anfusihim, kan abin da suka riƙa sirrantawa a zukatansu na kaunan kafirai, nadimina, su zo suna nadama. Ma'ana Ubangiji ta ya nuna zai kawo fatahi, zai kawo nasara. Ya kawo ko bai kawo ba? Ya saukar da ayar tun kafin nasarar ta zo, kuma daga baya kowa ya ga nasarar. Wannan ke nuna gaskiyar Alqur'ani mai girma.
Na'am.
Ya faɗi wannan aya tun lokacin mu irin nan yankin ma ba a maganar musulunci, kuma gashi yau musulunci kuma ya zo. Kaga duk wannan ya nuna fatahin kenan tun shekara 1000 da wani abu, har yanzu fatahin kuma yana ta zuwa, yana ta zuwa. An yi atiya bil fathi aw amrin min indihi, ko wani lamari. Wato lamari shine Allah ya saukar da wata musiba akan kafiran da ake ganin suna da ƙarfi na kimiyya da fasaha din, Allah ya saukar musu da wata musiba duk su gigice, su ta kansu ma suke ba ta kanka ba. To kaga wannan yana iya faruwa.
Na'am.
Dan lokacin da sojojin kawance ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan suka zo suka yi sansani, suka tsaya za su kai wa Madina hari, sai Allah zo da amrin min indihi din, shine Allah ya aiko da iska, iska mai tsanani, katuwar tukunya da za a girka abincin da mutum 30 50 za su ci, iska sai ya sama da ita sai ya kifar da ita. To kuma tun suna Makka sun karanta labarin Adawa, sun san cewa me ya faru ga Adawa, irin iskar da Ubangiji ta'ala ya aiko musu da ita wadda ta ciccibe su ta halakar da su. Sai Abu Sufyan ya ce to ko mu kwashe namu ya namu, ko kuma kila irin wancan iskar ce. Saboda haka so kwashe nasu ya nasu so gudu. Kaga amrin min indihi kenan. Ba da takobin musulmai aka tarwatsa sojojin gayya, sojojin kawance da su Abu Sufyan suka yi ba, a'a da iska da Allah ya aiko. Dan haka Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Muka aiko da wata iska da runduna ta mala'ikun da ku ba ku gani. Kaga au amrin min indihi din kenan.
Allah. Na'am.
A yanzu din duk da mutane suna ganin ai suna da makamai suna da kaza, sai Ubangiji ta Allah ya aiko da junudun min indihi din, ya aiko da iska, ya aiko da abin nan da sauransu. Jiragen nan idan jirage biyar suka tashi za su kai hari, cin nasarar hari shine idan akwai communication a tsakaninsu da juna. Idan Ubangiji ta Allah ya gurɓata yanayi a sararin samaniya tsawon minti 3 ba communication tsakaninsu da juna, ba communication kuma tsakaninsu da tashoshinsu na ƙasa, shikenan fa.
Kwarai.
Kuma Allah mai iko ne kan hakan. Ga Bermuda Triangle har yanzu idan jirgi ya je sai ya bata, waye wannan wajen? Idan Allah ya ga dawo ba sai ya yi irin wannan a sararin samaniya ba, a kawo wani kamar Bermuda Triangle a daidai California a ajiye wani a Los Angeles, wani a ba su kenan ba. Abinda ake so ku dai ku ji tsoron Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Fa asallahu an ya'ti bil fathi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Ubangiji ce wa yaqulu allazina amanu, mummunai ko zaka ji suna cewa a haula allazina aqsamu billahi jahada aymanihim, waɗannan su ne wanda suka rantse da Allah makura ta rantsuwarsu, innahum lama'akum, cewa wai suna tare da ku. Wato munafikai suke tattaunawa da juna suna nuna gayyar munafikai, a mummune suke tattaunawa suna nuna gayyar munafikai, suna cewa yanzu waɗancan fa su ne suke rantsewa da Allah wai suna tare da ku, amma gashi yanzu suna tare da kafirai.
Na'am.
Habitat a'maluhum, ayyukan su gaba ɗaya sun rushe, fa asbahu khasiriyan, da haka sai suka wayi gari suna masu hasara, wato suna nadama daidai lokacin da nadama kuma ba ta da amfani. To lafazin alfatahu kamar yadda na faɗa, ko dai fatahi ko kuma lafazin alfatahu yana zuwa da ma'anar hukunci. An gane ko? Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Iftah bainana ma'ana uhkum bainana wa bain qaumina bil haqqi. Sai Allah ta
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya waɗanda suka yi imani, man yartadda minkum an dini, cikin ku dukkan wanda ya ridda ya bar addininsa na musulunci, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaum, ya sani Allah zai zo da waɗansu mutane. Lafazin qaumin a nan an kawo shi a matsayin nakira dan girmama matsayin mutanen, domin an nakiratu ta'ti litakbiri wa ta'zim, kamar yadda Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Kaga rasulun wani manzo na musamman. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah wara'a zuhurihim ka'annahum har duk wato nakira takan zo littakbir dan girmama abu. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah zai zo da waɗansu zarata, waɗansu zababbun mutane masu daraja, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna ƙaunar Allah, Allah ma yana ƙaunar su. Malamai suka ce wai wanne ne yafi falala, a ce kana son Allah ko a ce Allah yana son ka? Allah yana son ka yafi falala. Dan idan kai kana son shi baka sani ba ko kayan son daidai ko baka yi daidai ba, an karɓa ko ba karɓa ba, amma yana son ka, kana da tabbas nakan yayi daidai kenan.
Na'am.
Yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna son Allah, Allah na son su. Azillatin alal mu'minin, suna kaskantar da kai ga yan uwansu mummune, suna tawazu'u, wato ba sa nuna mummunai matsayin su ko da sun fi su matsayi na ilimi ko matsayi na sarauta ko na mulki ko na kuɗi, ba sa nuna musu. A'izzatin alal kafirin, kuma suna nuna wa kafirai izza, wato ba sa nuna kaskanci a gaban kafiri, suna nuna masa su mutane ne masu izza, masu buwaya, saboda abin da suke ɗauke da shi na kalimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalmar da tafi komai tsada a duniya, wadda nauyinta ya fi nauyin sammai da kasai, yadda manzo Allah ya nuna cikin hadisi. Tamam, wanda yake ɗauke da wannan kalmar to kuma waye zai masa kwarjini kenan? Yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi dan yada kalmar Allah da dukiyarsu da harsunansu da alƙalummansu da maganganunsu da ayyukansu, suna yada musulunci. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ɗaya daga cikin ku da ya san gaskiya ya ƙyale tsoron wani ya hana shi furtata, lalle ya furtata din. Duk wanda ya san gaskiya ya faɗe ta, ya amayar da ita. Sai dai kawai mutum ya kyautata uslubi ta yadda mai saurare zai fahimci cewa eh kawai kana tallata masa gaskiya ne, ba so kake kaci mutuncinsa ko zarafinsa ba.
Na'am.
Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan ita ce falalan Allah wanda yake bayar da ita ga wanda ya ga dama. Wato a samu mutum din ya shiga cikin wannan rukunin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatan alal mu'minin a'izzatan alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna. Samun wannan siffofi su taru a gare ka falala ce ta Allah, ba ƙoƙarin ka ba ne, gaman ka tarne na Ubangiji, sai kowa ya roke shi, ya Ubangiji samu cikin waɗanda wannan siffofi za su tabbata a kansu, dan falala ce, wannan falala ce babba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan aya tana magana ne dangane da abin da ya faru dab da ƙarshen annabi zai bar duniya. Wato za a samu waɗansu mutane da za su yi ridda ta hanyoyi daban-daban, waɗansu su hana zakka, waɗansu su yi da'awar annabta. Kuma dama manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi ya ce za a samu mutane 30 da za su yi da'awar annabta a cikin al'ummarsa. Malamai suka ce wannan 30 ba wai su ne kawai ƙididdigar wanda za su yi ƙaryar annabtaka ba, a'a waɗanda za su yi ƙarfi ne su samu mabiya 30. Amma akwai waɗanda za su yi da'awar annabta a wani ƙauye ko a wani garin da wani bai san su ba, su yi wani ƙarfi ba ma. Amma wanda za su fito duniya ta ji su gagga mutum 30, manzo Allah ce dajjaluna kazzabuna kullun yaz'umu annahu nabi, kowanne yana riya cewa shi annabi ne. Yace wala nabiyya ba'di ila yawmil, ni ko na san ba annabta baya ta har zuwa tashin kiyama, ba annabta baya.
Na'am.
To daga cikin waɗanda suka shahara suka yi da'awar annabta tun lokacin annabi na da rai akwai mutum uku. Akwai al-aswadul ansi a ƙasar Yaman, akwai Musailamatul Kazzab a Najd, daga nan sai Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi a gabar Madina.
Na'am.
Aswadul Ansi lokacin da yawar annabta mutanensa duk suka bi shi, sun shiga musulunci ba amma suka ridda suka koma baya, suka ce gashi sun samu wani sabon annabi, na ruwansa da sai sun je Madina nesa. Aka samu wani dan sunkuru ya je ya kashe shi, kowa ya huta. Daga nan da awarsa ma ta mutu.
Musailamatul Kazzab yayi ƙarfi har sai lokacin Sayyidina Abubakar ne da aka gwabza yaƙi Ghazwatul Yamama. Sannan Wahashiyu, mutumin da ya kashe Hamza a yaƙin Uhud, shine kuma ya kashe Musailamatul Kazzab. Yake cewa na kashe mafificin mutane a lokacin ina jahiliyata, ban shiga musulunci ba, sannan kuma na zo na kashe mafi sharrin mutane bayan na shiga musulunci. Yake ƙirga wannan a matsayin baiwa da Allah ya masa. Amma Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi, shi da aka gwabza yaƙi aka tura masa Khalid bin Walid, aka gwabza yaƙi ya ga dai abin ba zai yi ba sai ya gudu. To mu'jiza bata zo ba, tunda annabi bogi ne ba na gaske ba. Ya gudu ƙasar Yaman, ya je ya nemi mafakar siyasa a can gurin da ya ga kai ba sarki sai Allah, sai ya shelanta tuban sa, ya tuba ya dawo musulunci, har ya mutu yana musulmi. To aka yi ta samun waɗansu a can gurin, Muktar ibn Ubaid al-Saqafi, a'a Saja, har ma ta mace ma ita ma ta fito ta ce ita ma annabiya ce, ta tara mabiya kuma masu yawa. Har ɗaya daga cikin mabiyanta yake cewa to mu dai ka san mu shi yafi kowa hasara, dukkan mutane annabawan su mazaje, mu kuma annabiyar mu kuma ta mace. Yace kai rabon mu dai ba afki. Yace adhad nabi'atuna unsa nutifu biha wa asbahat anbiya'un nas. Adhat nabi'atuna unsa nutifu biha wa asbahat anbiya'un nas dhukrana. Yace dukkan annabawan duniya gaba ɗaya mazaje, mu ne kadai annabiyar mu mace. Amma dukkan waɗannan ba su kai labari ba, an lallasa su, an ci nasara a kansu, dan Allah ce fa sawfa yati Allahu bi qaumin. Da haka waɗansu suka fassara sayyidina Abubakar da bi qaumin din, shi da wanda zaratan da suka taimaka mashi, sai da aka daidaita sahu aka mayar da komai daidai wa daida.
Na'am.
Yuhibbuhum wa yuhibbunahu kenan har zuwa ƙarshe. Banda wannan, duk wanda yayi jihadi a kowane lokaci, jihadi da dukiya, jihadi da da'awa, da baki, da harshe, da buga littafi, da kwamfuta, da komai, kai jihadin da kai yada musulunci, to insha Allah kana cikin waɗanda aka ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Eh, ka samu membership a wannan qaumin da wannan nakirar da girmamawa da kambamawa da duk ke ciki, insha Allah kana ciki.
Na'am.
Ubangiji ta'ala ce innama waliyukum Allahu wa rasuluhu, ku sani dai majibincin lamarin ku shine Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, allazina yuqimuna salata, waɗanda suke tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata, suke bayar da zakka, wa hum raki'una, suke yin ruku'i.
Na'am.
Can an ce la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kar ku riƙe Yahuda da nasara a matsayin auliya. To wa za ku ɗauka a matsayin auliya? Shine nan aya ta ce inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu, wanda za ku kaunata shine Allah da manzansa, wanda za ku jibinci lamarinsa Allah da manzansa, wallazina amanu, da mummunai. Wani irin mummunai? Allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un, waɗanda suke tsayar da sallah suke bayar da zakka alhalin suna ruku'i. Allah ce wa man yatawalla Allah wa rasula, waɗanda duk suke jibinci lamarin Allah da manzansa, suke taimaka addinin musulunci, suke taimakawa yaɗuwar alqur'ani da yaɗuwar hadisan manzan Allah, wallazina amanu, kuma suke taimakon yan uwansu mummunai, fa inna hizballahi humul ghalibun, ko shakka babu rundunar Allah su ne masu cin nasara. A nan gurin akwai ta cewa ko ƙarin bayani a daidai faɗin Allah ta'ala innama waliyukum wallahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Yan shi'a suna kafa hujja da falalar Ali bin Abi Talib ƙarƙashin wannan aya, suka ce shi ma ake nufi da ayar gaba ɗaya. Har suka kawo ruwayoyi wanda ke nuna wata rana Ali bin Abi Talib yana sallah a masallaci da zobe na zinari a ɗan yatsansa, sai wani miskini ya shigo yana neman sadaka, wai sai Ali bin Abi Talib yana cikin ruku'i ya ga ya tsaya ya kare sallah bata lokaci ne, sai ya tafi, yana tafiya yana cikin ruku'in har je inda miskini yake, sai ya mika masa hannu, wato yana da mai ce masa zare zoben, ya masa ishara ya zare wannan zobe. Sannan da miskinin ya zare wannan zobe na zinari, sannan kuma Ali bin Abi Talib ya dawo ya ci gaba da sallah sai ya karasa. Sai suka ce wato yuqimuna salata, suna tsayar da sallah, wa yu'tuna zakata wa hum raki'una, suna bayar da zakka ko suna cikin ruku'i. Eh, kaga wato alwawu a nan wawul hali.
Na'am.
To fashin bakin wannan da ba da ansa game da wannan lokaci ba zai yi ba yanzu, sai dai kawai mu dakata a nan gurin. In Allah ya kai mu yammacin gobe sai mu ɗora inda muka tsaya. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.